الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه. أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وأعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa musulmi wanda muka taru a farfajiyar wannan masallaci mai albarka mai tsohon tarihi, da ‘yan uwa da suke jin mu daga nesa, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda cikin ni'imarsa, ƙudirarsa da buwayarsa ya ƙaddaci rayuwarmu da numfashin ya kawo wannan lokaci, kuma ya ba mu dama a cikin falalarsa muka zo domin amsa gayyata wannan tafiya na hukumar wannan masallaci mai albarka da suke gabatar da karatuttuka duk wata. Muna fata Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya musu a cikin kyawawan mizanin ayyukansu. Muna wannan bigire mai albarka a cikin wannan masallaci wanda ya fi shahara da masallacin Juma'a na Kado Estate a cikin wannan yanki na Abuja. Yau in ban kuskure ba 28 ga watan Safar, hijiran farin jakada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. 29 ne? 29 ga watan Safar, hijiran farin jakada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara na da 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan August 2025. Kuma munasaba da ta haɗa mu a nan a wannan lokaci mai albarka shine za mu tattauna akan godiya ga ni'imomin Allah. Godiya ga ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Wato idan ka tsaya ka dubi kanka kawai, ya cancanci ka gode ma Allah. Ya cancanci ma ka gode ma Allah, ka duba kawai yanda kake. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki babu ni'imar da bai mana ba. Amma matsalar da muke fama da shi shine har yanzu ba mu fahimci Allah ya mana ni'ima ba. Za ka ga cewa yau Allah subhanahu wa ta'ala ya yo ka a matsayin ɗan adam, to ni'ima ne. Duk duniya babu wata halitta da take da daraja wanda kai darajan halittan ɗan adam. Yasa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙudirta cewa zai halicci ɗan adam, sai ya tara mala'iku, ya yi shela, ya ce zan yi wata halitta ana ce mata bashar, amma dukkanku kun zo kafin ita, idan na siffanta wannan halittar, na suranta ta, na halicce ta da hannayena, ku faɗi ku yi mata sujada. Wannan uslubin ya taho ɗaya a cikin suratul Sad, ɗaya a cikin suratul Baqara, sannan akwai kuma wanda ta zo a ƙarshe-ƙarshen suratul mene a Kahfi. Alarama je ka ta Baqara. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci halittanmu a matsayin bashar, Allah ya ce,
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
Me suka ce?
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Me ya faru bayan nan?
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Me ya faru?
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Me yake?
إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Shi yasa ‘yan uwa musulmi, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddarta zai halicci ɗan adam, sai tara mala'iku, sai ya ce zan yi wata halitta ana ce mata bashar. Kuma wannan Allah subhanahu wata'ala ce zan ɗauko ta ɗora ta khalifa ta a doron ƙasa. Ka ga ni'ima ne. Mala'iku sun duba a lauhil mahfuz cewa wannan ɗan adam ɗin, wannan bashar ɗin zai yi ɓarna, zai zubar da jini, zai yi fasadi. Suka zo suka ce, ya Allah, za ka halicci abin da zai zubar da jini, zai yi ɓarna a doron ƙasa, mu ga mu nan babu abin da muke sai tasbihi muke maka. Allah ce na san abin da ku ba ku sani ba. To lokacin da Allah ya halicci ɗan adam, ya kawo shi ya hura mishi rai, sai Allah subhanahu wata'ala ya ɗauko mala'iku ga baki ɗayansu sai musu tambaya, ku kawo min sunayen waɗannan al'amura da kuke amfani da su a duniya. Suka ce ba mu mai sani face Allah subhanahu wata'ala. Sannan sai ya dawo kan annabi Adam a matsayin shi na ɗan Adam. Yana tambayansa sai annabi Adam ya fara jero masa, ai kaza ana amfani da shi abu kaza ne, kaza ana amfani da shi na kaza ne, kaza ana amfani da shi na kaza ne. Sai Allah ya ce ban faɗa muku abin da na san abin da ku ba ku sani ba. To kun ga anan a wannan siffa na cikin suratul Baqara an fara nuna darajar ɗan Adam akan fifikon mala'iku akan ilimi. Sabida Allah ya ba wa ɗan Adam ilimi. To wannan ilimin ni'ima ce wanda da dama a yau ba ma amfani da shi. Da Allah ya tayi zai ɗauko ci gaba da bayani, sai ya ɗauko irin wannan kissa a cikin suratul Sad. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce zan yi wata halitta. Idan na halitta ta, na daidaita ta, na suranta ta, na hura mata rai daga raina, ku faɗa ku yi mata sujada. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce,
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
Me ya faru?
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Sun yi sujadan?
فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Waye ya ƙi sujadan? Allah ya bashi?
قال يا إبليس ما منعك ألا تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟
Me ya faɗa masa?
قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Ubangiji Allah madaukakin sarki ce zan yi wata halitta, wa iza sawaitumuhu fa nafakhtu fihi min ruhi fa qa'u lahu sajid. Zan yi wata halitta ana ce mata bashar, idan na halitta ta, na daidaita ta inji Allah da hannayena, sannan na daidaita halittan, na hura mata rai daga raina inji Allah. Yace dukkan ku ku faɗi ku yi mata sujada. Lokacin da ya halicci annabi Adam, ya daidaita shi, ya hura masa rai daga ransa, sai ya ce mala'iku gaba ɗaya su faɗi su mata sujada. Fa sajadal mala'ikatu kulluhum ajma'in.
Dukkan mala'iku sai suka faɗi suna ma annabi Adam sujada. Illa Iblis astakbara wa kana min al-kafirin. Shi shaiɗan ne Iblis, shi kadai ne yayi taurin kai, yayi girman kai, sai ya kasance cikin kafirai. Allah aikin kawai da yayi a wannan lokacin Allah ce yana cikin kafirai, amma Allah bai bar shi ba. Sai Allah subhanahu wata'ala sai ya kira Iblis, ya ce ya Iblisa, ya kai Iblis, ma mana aka an tasjida ma khalaqata bi yadai, me ya hana ka kai sujada abinda na halitta da hannayena? Ni da kaina Allah ya ce ni na halitta halitta, kuma na daidaita ta da hannayena, me yasa ka ki faɗuwa kai mata sujada? Abinda shaidan ya fara cewa ana khairun shine ananiya, ai ni nafi. Kaga daga nan ne sharrin farko, sanda kake gani kafi kowa, to a lokacin ka fara shiga sharri. Sai ya ce ana khairun minhu, ai na fi alkhairi daga gare shi. Dan me yasa? Sai ya ce kalaqatahu min tinin, kalaqatahu min narin wa kalaqatahu min tin. Ai ni ka halicce ni da wuta, shi ko ka halicce shi da yumɓu. Shi yasa idan ka dubi tafsirin Qur'an al-Azim na Al-Hafiz Ibn Kathir ad-Dimashqi, ƙarƙashin wannan aya na cikin Suratul Sad, sai da ya kawo dalilan da yake nunawa ƙasa ta fi wuta alkhairi guda 11 a jere. Duk inda kaga wuta barna take yi, ƙasa ba tana ba da arziki ne, ko ba haka ba ne? Duk inda kaga wuta tsoronta ake ji, ƙasa ta kowa yana so. Idan kai ta gwamawa za ka ga cewa akwai bambanci tsakanin ƙasa da wuta. Da shi yasa da shedan ya ce an halicce shi da wuta, shi ko ai annabi Adam an halicce shi da yumɓu ne. To a wannan Allah bai bar shi ba, sai da Allah ya tsine mishi akan wannan abin, kuma ya fitar da shi daga rahamarsa. To wannan sai yana nuna mana darajar ɗan adam ya wuce yadda ake tunani. Duk irin abin da Allah zai ɗora ka a farko, sai Allah ya baka daraja fiye da wani halitta a doron ƙasa. Kaga mala'iku ba sa saɓan Allah, ba sa saɓa wa Allah, amma sai da Allah ya ce su wa'annan mala'ikun ya ɗaga darajar annabi Adam a kansu a kan ilimi. Wa'annan mala'ikun kuma su aka ce su faɗi su yi ma annabi Adam ɗin sujada. Sai ya nuna cewa Allah ya ɗaga darajar ɗan Adam. Amma da dama yau mutane ba su iya tunanin rahama da ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Babban ni'imar da za ka gane shine Allah ya zaɓe ka a matsayin musulmi bayan ka zo a matsayin ɗan Adam. Allah ya ɗauke ka ya sa ka akan turba na musulunci. Wani ya fi ka kuɗi, wani ya fi ka hangen nesa, wani ya fi ka asali, wani ya fi ka ilimi, kai wani fa ya zama farfeso ba a haife ka ba. Saboda haka duk wani mataki da kake tunani akwai wanda yake gabanka. Amma cikin daraja na Allah sai Allah kai ya baka a turba na musulunci, shi da ya fi ka da wa'yansu abubuwa, amma Allah bai ba shi fahimtar addinin ba. Shi yasa za mu fahimci haka. Allah rama je ka suratul Ma'ida sura na 5 kan aya na 3. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhillis sayd wa antum hurum. Inna Allaha yahkumu ma yurid. Ya ayyuhal ladhina amanu la tuhillu sha'a'ira Allahi wa la shahral haram.
Na'am.
ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Na'am. Na'am. Allah ce ka zo kan aya.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Ubangiji Allah maɗaukakin sarki muhallin shahid shine Allah ya ce a yau ne kafirai suka ɗeba tsammani daga rahamar Allah. Allah ya ce kada ku ji tsoronsu, ku ji tsorona. Sai ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. A yau ne na cika muku addininku. Wa atmamtu alaikum ni'imati, sai na cika ni'imata a kanku. Wace ni'ima ce? Sai Allah ya ce wa raditu lakum islam dinan. Na yadda da addinin musulunci shi kadai ne ya zama addini wanda Allah zai yi hisabi da shi a ranar tashin alkiyama. Wannan sai ya nuna cewa ni'imar Allah zaɓenka da ya yi a musulunci. Ka tashi ka wayi gari ka ganka a turba na musulunci, to babu wata ni'ima da ta wuce wannan. Shi yasa ya ce wa atmamtu alaikum ni'imati, sai na cika ni'imata a kanku. Allah da kansa sai ce wa raditu lakum islam dinan, na yarda muku da addinin musulunci ya zama addini. Shi yasa za ga cewa in ka wayi gari ka fahimci cewa kana turba na musulunci, ka gode ma Allah. Kamar yadda na ce wani ya fi ka kuɗi amma bai gane musuluncin ba, wani ya fi ka karatu bai fahimci musuluncin ba, wani ya fi ka hangen nesa bai gane musuluncin ba, wani ya fi ka shekaru bai gane musuluncin ba, wani ya fi ka mukami bai gane musulunci ba, wani ma sarauta ke da shi. Amma duk da haka ba su fahimci musuluncin ba. Kai da Allah ya zaɓe ka ya fahimtar da kai akan musulunci, to ka gode ma Allah. Wannan ni'ima ce wanda ba kowa ba ne Allah ya ba. To da dama mutane ba su gane ni'imar musulunci ba. Idan annabawa za ga sun mutu suna roƙon Allah, Allah kada ya karkatar da su akan ko da ƙiftawan ido ne su sauka daga kan turba na musulunci, ina ga mu. Allah subhanahu wata'ala da ya magana da Annabi Ibrahim a cikin suratul Baqara, Allah subhanahu wata'ala ce iz qala lahu
إذ قال له ربه أسلم.
Me ya ce masa?
قال أسلمت لرب العالمين.
Ya gaban yake?
وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Dan haka Am kuntum shuhada.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Ya suke? Ya suke? Dukka idan da za ku zagaya za ku ga annabawan Allah kowa yake ƙoƙarin ya ga cewa yana kan turba na musulunci. Allah da ya magana da Annabi Ibrahim ya ce iz qala lahu rabbuhu aslim. Lokacin da Ubangijin Annabi Ibrahim ya gaya wa Annabi Ibrahim aslim, ka miƙa wuya, ka miƙa rayuwarka akan tafarkin Allah. Me ya Annabi Ibrahim ya ce? Qala aslamtu li rabbil alamin. Na miƙa rayuwata, na miƙa wuyana ga Ubangijin talikai. Sai ce wa wasa biha Ibrahim bani. Sai Allah subhanahu wata'ala sai ma Annabi Ibrahim wasiya ya gaya ma ‘'ya'yayensa.
Wa Yaqub, irin wasiyar da aka baiwa Annabi Ibrahim ita ma an baiwa Annabi Yaqub ya faɗa ma ‘'ya'yansa. Wani irin wasiya ne? Sai Annabi Ibrahim ya tara ‘'ya'yayensa sai ce inna Allah astafa lakum ad-din. Lalle ku sani Allah ya zaba muku addini, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku yadda ku mutu face kuna turba na musulunci. Am kuntum shuhada, ashe lokacin ku ba kwanan iz hazara li Yaqub al-maut, lokacin da Annabi Yaqub yake kan gadon rashin lafiya, a wannan rashin lafiyan bai tashi ba, Allah ya karɓi rayuwarsa, sai tara iyalansa, ya tara yaransa, ya fara musu huɗuba, ya fara musu wa'azi akan kiyaye dokokin Allah, ya tsoratar da su akan shirka, ya tabbatar da su akan tauhidi. A ƙarshe bayan ya yi musu wa'azi ya ja hankalinsa akan haɗin kai, sai ya ɗauko kara guda 11, daman su 11 ne, sai ya haɗa karan gaba ɗaya, sai ya ƙulle, ya ƙulle can, ya ƙulle can, ya ba ƙaramin ya ce ɓalla, ƙaramin yayyayi ya ɓalla ya kasa, ya ce ba na gaba, har aka zo kan babban ya ce ɓalla ya kasa, sai ya ce to kowa ya ja guda ɗaya. Yana jan ɗaya sai ya ce kowa ya ɓalla nashi, kowa kawai sai fara sai ɓalla. Ya ce to idan kuka haɗa kai ba ku samu rabuwa tsakaninku ba, ba za a iya shiga tsakaninku ba. Haɗuwan kai yana ba da ƙarfi, amma rabuwan kai za a ɓalla ku. Bayan ya gama wannan, ya gama practical yadda zai nuna musu rayuwa, sai da sai ce to bayan Allah ya karɓi rayuwana me za ku dinga bautawa? Kai ka taɓa wannan ma iyalinka? Ƙalu, dukka su 11 sai suka ce na'budu ilahak, za mu bauta wa Ubangijinka, wa ilaha aba aka Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq, shine ubangijin babanka Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Annabi Ishaq, ilahan wahid, dukkan su sun bauta wa Allah ɗaya ne, shine musulunci. Me suka ce masa? Wa nahnu lahu muslimun, ka shaida muna nan akan turba na musulunci. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya shiga cikin daula bayan ya samu jarabawar rayuwa, amma a ƙarshen rayuwansa addu'a yake yi, ya ce rabbi qad ataitani min al-mulk.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Me ya ce?
فاطر السماوات والأرض.
Na'am.
أنت ولي في الدنيا والآخرة.
Me ya tsaroka?
توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam a cikin suratul Yusuf, Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana kissar rayuwarsa, amma a ƙarshen rayuwarsa ba cikin daular da yake ciki ya dame shi ba, bai damu da yaya rayuwar shi za ta kai ƙarshe ba, a'a, me ya dame sa? Yaya zai iya cika yana musulmi. Sai ya ɗaga hannu ya ce rabbi, ya Ubangiji, qad ataitani minal mulk, haƙiƙa tabbas ya Allah ka bani mulki daga wurinka, na shiga cikin daula, na shiga cikin ni'ima, bani da damuwa ya Allah, amma me nake roƙo? Sai ya ce fatiras samawati wal ard, kai ka halicci sama Allah, kai ka ƙirƙiro ta ba tare da kaga wani yayi architectural design wanda ka siffanta ta ba. Wal ard, ya Allah kai ka shimfiɗa ƙasa iyakacin shimfiɗawa, duk duniya ba a ga wanda ya ƙirƙiro yanda za a yi ƙasa ba, ya Allah a wurinka kai ka fara. Sai ya ce anta waliyyi fid dunya wal akhirah, kai ne majibincin rayuwa na a nan duniya, ban dogara ga kowa ba sai kai ya Allah, kuma idan mun tashi farfajiyar kiyama ya Allah kai ne mai tsiratar da ni. Sai ce tawaffani musliman, ya Allah ka kashe ni ina rayuwar musulmi. Sai ce wa alhiqni fi salihin, a ranar tashin alkiyama ka tayar da ni a cikin bayanka salihai. Wannan annabin Allah ne yake roƙo ya tabbata cewa rayuwarsa a ƙarshe ya tafi a musulunci. To ina ga mu, wannan ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana, ni'imar musulunci ya wuce inda za mu kwatanta shi. Ce yasa a wani wuri Allah subhanahu wata'ala ce yamunnuna alaika an aslamu.
يمنون عليك أن أسلموا.
Na'am.
قل لا تمنوا علي إسلامكم. بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم مؤمنين.
Allah subhanahu wata'ala ce yamunnuna alaika an aslamu, suna maka abin da ake ce mishi mannu, shine kyautan da idan aka baka na farko ya yalwace ka abin da kake so, duk abin da kake so wannan kyautar za ta iya biya maka buƙatar.
Sannan kuma ba ka da abin da za ka iya ba wanda ya maka wannan kyautan da shi. To idan aka yi maka irin wannan kyautan, ta zama mannu. Shi yasa Ƙur'ani ya gaya mana musulunci mannu ne. Zaɓi ne da Allah ya yi mana sai ya ba mu musulunci, ba tare da mun yi wani abu ba akan a wajen Allah. Wato ka wayi gari ka ganka a haka, ka gode ma ni'imar Allah. Shi yasa a nan za mu fahimci cewa musulunci babban ni'ima ne da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana. Me ya kamata mu yi? Mu gode masa akan haka. Mu gode ma Allah akan ni'imar da ya ba mu na musulunci. Wani irin godiya za mu yi? Shine ibada. Mu tsarkake Allah, mu kaɗaita shi da bauta, mu wanke shi daga, mu koran masa abin da ya danganci abin da yake shirka. Kuma duk abin da ya umarce mu akai, mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka shi. Abin da ya hane mu da shi, mu yi ƙoƙari mu bar shi. Shine ka gode ma Allah, ashkur kenan, godiya ga Allah akan musulunci. Babban ni'ima na gaba da Allah subhanahu wata'ala ya mana shine zaɓen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya turo mana. Shi yasa a nan Allah ya ƙara siffanta zaɓen annabi a matsayin kyauta ne na mannu. Sai Allah ya ce,
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina. Haƙiƙa Allah ya yi ma mu'minai mannu. Shine nace mene? Kyautan da idan aka baka yayi walce ka. Manzon Allah da aka ba mu bai walce mu ba. Muna neman wani ne bayan shi. Sannan kuma da aka ba mu manzon Allah, akwai wani abu da za mu iya biyan Allah da shi? Babu. Sai ya zama mannu kenan. Sai Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina. Haƙiƙa Allah ya yi ma mu'minai mannu. Id ba'asa fihim rasula. Lokacin da ya zaɓi manzo min anfusihim, daga cikinsu, ai min jinsihim kenan, daga jinsinsu. Da Allah ya tashi bai zaɓi manzon cikin mala'iku ba, bai zaɓi manzon cikin aljane ba, bai zaɓi manzo a cikin dabbobi ba, a'a, sai Allah ya zaɓi manzo a cikinmu, jinsinmu na mutane. Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta mana ayoyin Allah, wa yuzakkihim, kuma manzon nan yana tsarkake. Menene tsarkakewa a nan? Shine yana nuna maka abin da idan ka riƙe zaka samu rabauta, abin da idan ka kauce mishi zaka samu tsira, abin da idan ka fada zaka samu halaka. Wannan shine tsarkake wanda manzon Allah ya yi mana a matsayinmu na al'ummarsa. Sai Allah subhanahu wata'ala ce gabanin a turo wannan manzo, wa ya'allimuhumul kitab, yana sanar da su littafi, shine Qur'ani da aka saukar. Bayanin alqur'anin ai shine sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine hadisi. Idan yanzu ka ce zaka kora hadisi, yaya zaka yi ka fahimci alqur'anin? Ba za ka iya ba. Akwai abubuwan da yanzu zallan Qur'anin ba za ka iya gane shi ba in ba an koma hadisin an ɗauko ba. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki, misalin wannan, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Tauba, Allah ya ce yana da watanni ɗai-ɗai guda 12, sai ce fi kitabillahi.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله.
Tun yaushe?
يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Bayan nan.
ذلك الدين القيم.
Na'am.
فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allah yana da watanni ɗai-ɗai-ɗai guda 12, wanda Allah da kansa ya tabbatar da su. Sannan sai ce fi kitabillahi, kuma suna cikin littafin Allah. Yanzu kaf in kana son ka ƙura ɗan ƙalaƙatu wanda bai yarda da Ƙur'ani ba, abin wanda bai yarda da hadisi ba, Dan in na ce bai yarda da Alƙur'anin ba, za ku fahimta ka. To yaya za ka yi tunda Allah ya ce fi kitabillahi, suna cikin littafin Allah? Mun taɓa wannan, aka mun yi karatu a Maraban Jos. Wallahi sai ga na zo ina cikin bayani, sai ga su, ashe unguwansu ne. Sai suka ce sun zo tambaya. Sai wani ɗan agaji ya ce kai, ya san shi, ba za a bar shi tambaya. Na ce a'a, za su ce mun zo wa'azi mun hana tambaya. Na ce mu mukan ba da daman da ai tambaya, in mun sani mu ba da ansa, in ba mu sani ba mu ce ba mu sani ba. Ai akwai malaman da in ba mu sani ba su kuma sun sani. Farkon abin da ya zo ya fara tambaya, shin akwai wani hadisi bayan Alƙur'ani? Tun daga nan na san inda ya dosa. To mahallin shari ba wannan abin za mu tattauna ba. Ɗaya daga cikin abin da nake son in muku ishara a kai, da muka zo muna tattauna tsakanin ni da su, sai na ce ina da tambaya ɗaya ɗaya guda 21 a cikin Alƙur'ani, in kansa ɗaya zan bi ku. Sai na tura su a wannan ayan. Na ce Allah ya ce yana da watanni 12 fi kitabillahi, yana cikin littafin Allah, kawo su. Allah ya ce fi kitabillahi, yana cikin littafin Allah. Sai na ce kawo su. Sai ya shiru, sai ya ce malam, in rigima kake ji ka tara ka samu. Na ce ban zo rigima ba, billahi lazi ban zo rigima ba. Sai na ce jama'a ya kasa kawowa. Sai na ce to tunda ya kasa kawo 12, Allah ya ce min ha arba'atu hurum, a ciki akwai guda huɗu wanda suke da alfarma. To tunda ba za ka iya kawo 12 ba, kawo hudun. Babu amsa. Wallahi haka ya tashi ana ta zage-zage, ana ta rigima. To shi yasa babu yanda za ka yi ka fahimci Alƙur'ani in ka tura manzon Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya talu alaihim ayati, yana karanta mana ayoyin Allah, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba, kuma yana sanar da mu littafi, wal hikima, sannan yana mana bayanin littafin, shine hadisi. Ubangiji Allah madaukakin sai ce gabanin a turo shi mutane suna cikin bata bayyananne. Shi yasa ƴan uwa musulmi, zuwan manzon Allah ni'ima ce da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana. Me yasa ba za mu gode ma manzon Allah da ni'imar da manzon Allah aka kawo mana shi ba? Ka riƙe manzon Allah kawai yana tunkuɗa bala'i. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana masallaci, an yi da'ira, manzon Allah yana karanta musu ayoyin Allah, yana musu bayani akan addini. Sai aka samu ɗan ta'addan farko, ana ce mishi Annazar bin Haris. Annazar bin Haris ya tsallako sahabbai, ya zo gaban manzon Allah ya ce kai wannan mutumin ka tara mutane kana ba su tatsunin mutanen farko, mu ma Allah ya ba mu zalaka na harshe, inda mun so wallahi da mun faɗi kwatankwacin abin da kake faɗa musu, ba komai kake faɗa musu ba sai dai tatsuniyar mutanen da. Bai tsaya nan ba sai ya daga hannu ya ce Allah, ya Allah, in gaskiya ne ka turo wannan bawan Allah, ya Allah, in gaskiya ne abin da ya taho da shi na littafi Alƙur'ani gaskiya ne, ya Allah ka aiko mana da duwatsu daga wutar jahannama, ko kuma ka gaggauta mana azaba mai raɗaɗi. Sai Allah ya ɗauko taswiran abin a cikin suratul Anfali. Ubangiji Allah madaukakin sarki yake cewa
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا.
Na'am.
إن هذا إلا أساطير الأولين.
Me ya ƙara gaba?
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Me yasa azabar ba za ta sauka ba?
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Me dalili na biyu?
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Ubangiji Allah madaukakin sarki ce wa idza tutla alaihim ayatina, su ne wa idan an karanta musu ayoyinmu, qalu, zaka ji suna cewa qad sami'ina, haqiqa mu mun ji, law nasha, da mun so, la qulna misl haza, da mun faɗi kwatankwacin abin da kake faɗa musu. Annazar bin Haris kenan. Sai ce in haza illa asatirul awwalin, ba komai kake gaya musu ba sai dai tatsuniyar mutanen farko. Bai tsaya a nan ba, Sai ce ka tuna lokacin da yake ɗaga hannu yake cewa ya Allah, in gaskiya ne ka aiko wannan, in kana haza huwal haqq min indika, in dai gaskiya ne wannan daga wurinka ya zo, manzon Allah kenan, in gaskiya ne Qur'anin da ya taho da shi daga wurinka ne, fa amtir alaina hijaratan minas sama, ka aiko mana da duwatsu na wuta daga sama, a wi'tina bi azabin alim, ko kuma ka gaggauta mana azaba mai raɗaɗi ya Allah. Shin Qur'ani gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Manzon Allah gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Amma sai Allah ya faɗi dalili. Duk da abin da ya roƙa ya ce in gaskiya ne Allah ya mishi wannan. Sai Allah ya faɗi wani dalili. Allah ana rama sake nana ta musu dalilin nan.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Allah ya ce wa ma kana Allah li'azibahum wa anta fihim. Allah ya ce ni ba zan azabtar da mutanen ba, ba zan azabtar da shi ba, wa anta fihim, kai manzon Allah kana zaune a cikin su. Ashe riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tunkuɗa bala'in da zai sauka. Bala'in ma da bai sauka ba sai ya tunkuɗe shi. Inda a ce mun riƙe manzon Allah a wannan ƙasar, da ba haka ƙasar nan muke ganin ta ba. Sai ya faɗi dalili na biyu. Me dalili na biyu?
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Lokacin da sahabbai suka fahimci wannan Annadar bin Haris ya ɓallo ta, sun san Allah fa'alin lima yuridi, Allah mai aikata abin da ya ga dama ne. A take a lokacin dukkan sahabbai sai suka ba istighfari, saboda sun san waye Allah, sun san wane ne Allah, saboda ya tsokano bala'i. Suna ganin wannan kawai sai suka kama istighfari. Allah ce dalili na farko ba za mu azabtar da shi ba saboda kai manzon Allah kana cikin su, kai kake jagoranta al'amuransu. Dalili na biyu ba za mu azabtar da su ba, sahabban da suke gefenka sun kama istighfari. Shine asbabun nuzul din saukan suratul ma'arij. Dan kakan ɗauki wani asbabun nuzul din saukan wata sura daga wata sura, wani aya a cikin wata sura. Idan kuka dubi ulumul Qur'an. Da aka zo nan, shi yasa Allah subhanahu wata'ala ce sa'ala sa'ilin bi azabil waqi. Mai roƙo yayi roƙo bisa ga azaba wanda ba makawa sai ta uku, inji Allah. Yace lil kafirina laysa lahu dafi. Ga kafirai ba wani mai tunkuɗe musu wannan. Sai ya ce daga ina za ta fito? Sai ya ce minallahi zul ma'arij. Wannan azaba za ta sauko ne daga wajen Allah ma'abocin matakala. Wace rana ne? Yace taharujul mala'ikatu wa ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Ranar duk mala'iku za su sauko, ranar da Allah zai tabbatar da wannan roƙon da yi. Dukkan mala'iku sai sun ta sauko. Ruhin mu ma in ji Allah shine mala'ika Jibril, ya ce shi ma zai sauko. Idan ka dubi tafsirin Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Raddul Azhan ila ma'anil Qur'an, ya ce dukkan mala'ikun za su sauko ne da bakin rawani, amma mala'ika Jibril zai sauko da jan rawani. Shine commander in chief of the armed forces na fadan Allah. To dukkan su za su sako a lokacin da Allah zai wannan hukunci. Sai ya ce menene yasa suke haka? Sai Allah ya lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kakkata da hankalinka, fasbir, ya ce kayi haƙuri, sabaran jamila, haƙuri mai kyau. Me yasa suke yin irin wa'annan ta'addancin su zo maka a masallaci su tare ka a hanya su yi wannan? Innahu yarawnahu ba'ida, suna tunanin kiyamar da za mu hukuncin nan tana nesa. Allah ce wa narahu qariba, muku muna kallanta tana kusa. To shi yasa a nan za mu gane cewa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya yi mana na zaɓen shi ni'ima ne. Inda za mu iya riƙe shi da ya tunkuɗe mana bala'o'i da ma ba su sauka ba, sai Allah ya tunkuɗe bala'in da ba su sauka ba, sai ka zauna lafiya a cikin gidanka, sai ka zauna cikin aminci a ƙasarka. Amma me yasa sai ya kasance ba mu gane ni'imar ba? Da manzon Allah ake cutarwa, manzon Allah ake aibatawa, manzon Allah ake zagi, manzon Allah ake wurgar da maganganunsa, manzon Allah ake inkari. Me yasa ba za mu ga jarrabawar rayuwa ba? Da shi yasa ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana shine zaɓen mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka dubi darajar manzon Allah. Dukka da Allah ya tashi yawan adadin annabawa, babu wani alƙalami da ya tabbatar da yawan adadin annabawa a doron ƙasa. Shine rajihin magana.
Amma akwai manzanni guda 25,000 kamar yadda maganganun malamai suka gabata a kai. A cikin 25,000 nan Allah ya zaɓi guda 25 ya faɗo su a cikin Alƙur'ani. A cikin 25 ɗin nan Allah sai ya kama biyar ya ɗaga darajansu fiye da 20 ɗin. Shi yasa idan muka koma cikin suratul Ahzab kan sura na 33, Allah subhanahu wata'ala ya ce,
وإذ أخذنا ميثاقهم وإذ أخذنا ميثاق
Wa iz akhadna minan nabiy.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم.
Na'am.
ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم.
Na'am.
وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Ahzab sura 33 Allah ya ce wa iz akhadna minan nabiyina, haƙiƙa mun riƙi daga annabawa wanda muka ɗaga darajansu muka ɗora su akan saman wa'insu. Sai ce wa minka, kai manzan Allah kana cikinsu. Sai ce wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Su guda hudun sai Allah ya ambato sunansu, amma saboda darajar manzan Allah sai Allah ya sayin sunansa, sai ya amfani da kafid damir. Sai ce wa minka, a cikin su 25 sai Allah ya daga darajar mutum biyu, sai ya ɗora su akan ukun, shine Annabi Ibrahim da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ɗauki matsayin kulla sai ya ɗora ma Annabi Ibrahim da nafsin Ƙur'ani. Sai ya ce me? Wata kaza?
واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Allah ya ce wata kaza Allahu Ibrahim kalila. Allah ya ce mun zaɓi, mun ɗauki Annabi Ibrahim mun ɗora shi a matsayin kulla, shine baji daɗinsa. Idan aka taɓa Annabi Ibrahim Allah baya so. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo a cikin hadisi na sunan Tirmidhi, maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya zaɓe ni Khalil kamar kaza Ibrahim kalila, kamar yadda ya zaɓi Annabi Ibrahim ya sa shi matsayin kulla, ni ma Allah ya sanya ni a wannan matsayin. Da wayannan matsayoyi guda biyu sai Allah ya ɗaga darajar wayannan annabawa guda biyu ya ɗora su akan ukun. Da aka dashi kuma sai Allah ya zaɓi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗora shi akan Annabi Ibrahim. Menene darajar da Allah ya ɗora Annabi Ibrahim? Shi kaɗai ne yake da wasila. Shi kaɗai ne yake da wasila. Duk duniya manzo Allah yake cewa Allah ya zaɓi wani wuri, wani bigire da wani muƙami da zai ba mutum ɗaya a duniya. Sahabbai suna mamaki, kowanne yana ya sa kwaɗayin wane ne za a zaɓa a ciki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sanya na a wannan matsayin. Sai ya kasance duk duniya ba wanda ta taɓa daraja aka yi naƙuda da ya kai darajar wani ɗa da aka haifa a doron ƙasa irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah baya kiran sunansa. Duk inda Allah zai magana da shi kai tsaye, Allah baya kiran sunansa gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani waje huɗu aka ambaci annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na biyar aka ambace shi da Ahmad. Kuma idan ka duba gaba ɗaya za ka ga bisilatul mubalaga ne, Allah yana inkarin wani abu ne. An zo an ce annabi Muhammad ƙarya ne, ba annabi ba ne, ba manzo ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana akan aya na 16 a cikin suratul Fatihi kan sura na 47. Allah ya ce
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله.
Allah subhanahu wata'ala an yi inkarin annabi Muhammad ƙarya ne, ba annabi ba ne, ba manzo ba ne. Allah ce Muhammadur Rasulullah, annabi Muhammad manzo na ne. Wannan sai ya nuna cewa kiran da aka yi mishi a cikin Alƙur'ani a suratul Fatihi, wannan ba Allah yake magana da annabi Muhammad ba ne, yana baya da labari ne akan abin da aka inkari dan ya tabbatar ya tsarkake shi. Wayan suka ce an kashe annabi, wayan suna ta murna ai an kashe annabi, an yi manzon Allah ya wuce. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da aya, sai Allah ya ce me?
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Na'am.
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Sai Allah ya ce
وسيجزي الله الشاكرين.
A nan sai Allah subhanahu wataala ce wa ma Muhammadin, annabi Muhammad ba kowa ba ne. Yanzu kuna ta shelan cewa an kashe shi, an kashe shi, an kashe shi, ya mutu. Yace to manzon Allah ku sani ba kowa ba ne, manzo na ne kawai. Yace qad kalat min qablihi rusul, gabanin shi in turo shi ai wa'insu manzannin sun zo, wa'insu annabawan sun zo kuma sun wuce. Afa in mata, ko kuma a wata ƙira'ar afa in mitta, in manzon Allah ya mutu ne ko manzon Allah an kashe shi, za ku juya daga digadigan da Allah ya ɗora ku akan na musulunci? Sai Allah ce duk wanda ya juya ya juya dan kansa ne. Walan yadurrullahu shay'a, zai cutar da Allah da komai ba. Sai Allah ya ce da sannu za su fahimci cewa ni mai haƙuri. Ku fahimci abin. A wannan shi ma da aka kira Muhammad a waje na biyu, kuma kun ga ana bisimilin mubalaga ne, ana magana ne akai. Waje na uku shine suratul Qatal, suratul Muhammad, sura na 46 kan aya na 1.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Bayan nan
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
in maka Anan Allah subhanahu wataala ce allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Lokacin da manzon Allah yake kawo sako, sai aka samu wasu gungun mutane su cutar da shi suke yi, cutar da shi suke yi, kuma suna ƙoƙarin su tokara mutane don ma su bi fahimtar Alƙur'ani. Duk inda manzon Allah ya tsaya zai karantar da Alƙur'ani sai su hana shi. Allah ce wa'annan da suka kafirce sannan suka tokara al'umma daga fahimtar Alƙur'ani, daga fahimtar addini, Allah ce adalla a'malahum, dukkan su sun lalata ayyukansu. Wallazina amanu, wa'annan da suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin, suka yi imani da abin da muka saukar akan Annabi Muhammadu. Anan sai Allah yana ba mu labari ne abin da ya faru da sahabbai. Kun ga ba ya kama shi kai tsaye ba ne yana magana da shi annabin. Wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim, a gaskiya ne ya zo daga wurin ubangijinsu. Sai ce kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum, Allah zai kankare musu zunubansu kuma zai kyautata musu aikinsu. Wannan sai ya nuna cewa Allah yana ba mu labarin akan haka ne. Da aka zo na gaba shine aka zo wajen tabanni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu Zaid a matsayin bawa, sai aka riƙe shi. Sai iyayen Zaidu sai suka ji labari cewa ɗansu yana wajen manzon Allah a matsayin bauta. Sai suka nuko gari, suka ɗauko dukiya, suka ce bari su zo wajen manzon Allah, su je su neme shi a Madina, su neme shi kuma su ansa ɗansu, ko nawa ne manzon Allah ya sa su fanshi ɗansu. Ana zuwa da suka zo gidan manzon Allah, sai manzon Allah ya amshe su, ya ba su wajen masauki mai kyau, ya karrama su. Sai ya ce me yake tafa da ku? Suka ce mun zo ne mun ji ɗanmu yana hannunka. Ya ce waye wannan ɗan? Ya ce Zaidu. Ya ce hakika Zaidu na hannuna. Suka ce mu iyayen shi ne, kuma mun zo da kuɗi da dukiya, ko nawa ne ka yanka mana, za mu fanshi ɗanmu mu koma da shi gida. Dan ɗan nan yana da muƙami, yana da matsayi a cikin dangi. Maza Allah ce ba ni buƙatan kuɗin ku, duk abin da kuke tunani ko kun taho da shi ni na ban muku, amma akan ƙa'ida guda biyu. Za a kira Zaidu, idan ya tabbatar da ku iyayen shi ne, mataki na farko kenan. In kuma ya yadda zai bi ku, ya ce ku tafi da shi. To waye ya zo zai ɗauki ɗansa a kabara mishi wayannan sharuɗoɗin ya ce ba zai yadda ba? Sai ce amma idan Zaidu ya ce ba zai bi ku ba, za ku bar shi. Suka ce a ƙwarai kuwa, ai mun yadda, a kira Zaidu. Duk suka zauna, ga maman shi, ga baban shi, ga babban shi, ga ƴan uwa. Zaidu na fitowa, yana da ƙaramin yaro, bai balaga ba.
Manzo Allah ya ce Zaidu, ya ce na'am, ya ce ka gane wa'annan? Ya ce iyayena ne. Waye wannan? Ya ce babana ne. Waye wannan? Baffana. Waye wannan? Mamana ne. Sai ya gama bayani, sai ya ce to matakin farko ya cika. Mataki na biyu, Zaidu kana son ka bi su? Sai manzo Allah ya kau da kai. Zaidu ya shiru, ya kalli manzo Allah, ya kalli iyayen shi, ya ce a'a, ba zan bi iyayena ba, na yadda na zaɓi manzon Allah a kanku. Yana yin wannan maganar kawai sai aga manzon Allah hawaye na zuba a fuskan shi, sai aka kawai ya wuce. Dama masallaci gidan shi ne, kawai sai ya fito, yana hawa kawai sai ya hau kan mimbari, sai fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Bayan ya gama kutubul haja sai ce jama'a ku shaida, yau Zaidi na zama uban shi, kuma Zaidi ya zama ɗana. Zaidi zai gaje ni, ni ma zan gaji Zaidi. Yana kan mumbari bai sako ba, sai ga mala'ika Jibril da aya. Sai ya ce me?
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم.
Na'am.
ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Sai ga wannan ayan ta sauka. Manzo Allah yana kan mumbari ayan nan ta zo. Bai sauka ba. Allah yana son ya goge wannan dangantakan da manzo Allah ya maida Zaidu ɗan shi na cikinsa. Ya ce babu wannan, in ji Allah. Dan ya nuna ma wannan babu wannan, sai Allah subhanahu wataala ce ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum. Manzon Allah ba annan Muhammadu ba baban ɗaya daga cikin ku ba ne. Sai ce walakin rasulullahi, sai dai manzona ne, wa kataman nabiyina, kuma cika maka annabawa. Shi yasa ka duba duk inda aka kira sunan manzon Allah yana da alaka da wahayi. Dan ka gane cewa Allah ba yana ba da labari ne. Duk inda aka kira sunan Muhammad yana da alaka da maganan wahayi a cikin aya. To amma idan Allah zai magana da manzon Allah kai tsaye, to baya kiran sunansa. Lokacin da manzon Allah ya saki matarsa, sai Allah ya ce ya ayyuhan nabi.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Da ya haramta ma kansa ɓangaren sashen matansa, Allah ya kace ya ayyuhan nabi.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك.
Da ya je ya lulluɓa, sai Allah ya ce ya ayyuhal muzammil.
يا أيها المزمل.
Da aka ƙara cewa ya ayyuhal muddassir.
يا أيها المدثر.
A wani wurin kuma sai Allah ya amfani ya ce ya ayyuhar rasul.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Ya ayyuhar rasul.
يا أيها الرسول حرض المؤمنين على القتال.
Ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي، يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر.
A wani wurin kuma sai Allah ya amfani da kafin damir, sai ya amfani da ka, yana nufin manzon Allah ne. Kamar yadda muka kawo can aya na cikin suratul Ahzab, wa iz akazna minan nabiyyina mithaqa minka, kafin ɗin manzon Allah ne. Sai da aka jero kafin damir a cikin aya biyu so shida ana sake nanatawa, an ɗauke sunan manzon Allah, ana nanata shi da kafin damir saboda matsayin shi a wurin Allah. Allah ce inna fatahana laka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Me gaba?
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Sai Allah ya ce
وينصرك الله نصرا عزيزا.
Allah subhanahu wataala ce inna fatahna laka, kafin ɗin nan manzon Allah ne, fatahan mubina, liyaghfira laka, kafin ɗin nan manzon Allah ne, ma tuqaddama min zambika, kafin ɗin nan manzon Allah ne, wa ma tu'akkara, kafin ɗin nan manzon Allah ne, wa yatimma ni'matahu alayka, kafin ɗin nan manzon Allah ne, wa yahdiyaka, kafin ɗin nan manzon Allah ne, siratal mustaqima. Sai ce wa yansuraka, kafin ɗin nan manzon Allah ne, ya ce nasaran aziza. Duk inda zaka duba ka gani, in Allah yana magana da manzon Allah yana sayin sunansa ne, saboda girmama manzon Allah da matsayin manzon Allah a wurin Allah. To shi yasa ni'imar da Allah ya mana na zaɓen mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni'ima na gaba shine Allah ya ba mu hankali, ya ba mu gani, sannan ya ba mu ji.
Wayannan abubuwa guda uku, lokacin da aka haife ka, an haife ka ne babu su, an kawo su ne bayan kana raye. Yaya za ka gane haka? An haife ka da uzunu, kunni, amma asami jin sinadari ne wanda aka sa a cikin kunnin. Sai ya ga kurma yana da kunnin gashi ga kunnan gaba ɗaya guda biyu, amma baya ji. Sinadarin da aka sa a cikin kunnin dan ya ji magana, Allah ya ɗauke shi. Sai ya ga makaho gashi da ido, sai ya ji a taimakin fi sabilillahi ba ma ga saddan shi, amma inda zai tsaya ya kar da ido haka, za ga ƙwayan baƙin a cikin farin. Amma Allah ya ɗauke sinadarin ganin daga idan. Wani zai bashi kuma a ƙarshen rayuwar sai Allah ya amshi, wani zai bashi a tsakiyar rayuwar shi sai Allah ya amshi, wani zai hana shi sai a ƙarshen rayuwar shi ya kawo mishi. Wannan sinadarin da kake gani, sinadarin da kake ji, sinadarin da kake hankali na tunani, na ƙwaƙwalwa, na zuciya, Allah yana kawo shi ne bayan an halicce ka. Shi yasa sai da Allah ya rantsuwa wayannan abubuwa guda uku da ya haɗa maka a jikinka, kuma duk suna zuwa daga kai ne zuwa ƙirjinka. Allah ya rantsuwa akan su, wallahi sai ya tambaye ka. Yace inna sam'a.
Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Allah ya ce inna sam'a, ita jin, sinadarin jin, ya ce wal basara, sinadarin ganin, ba idan ba, abin da aka sa maka sinadarin da yake taimaka maka ka gani, wal fu'adu, sannan abin da aka sanya maka a cikin ƙwaƙwalwa yana baka hankali. Yace wallahi dukkan su abin tambaya ne a ranar tashin alkiyama, in ji Allah. Yanzu kaga wa'annan ni'ima ne, amma sau nawa ne yanzu zaka sami ni'imar kai amfani da irin ka je gidan mata, inda lokacin da ka zo zaka tsallaka Allah ya ɗauke ganin, zaka shiga, in ka shiga zaka gane fara ce ko baka, ko mai kauri ce ko siririya, za ka gane. Amma sai ka manta da wannan ni'imar. Allah ya baka kunni, amma kunnin ba na ji ba, na sauraron gulma. Sannan Allah ya baka hankali, ka dubi mahaukaci, in ya tashi kawai zai je ya zauna ne, ya zauna a cikin bola ya tuba kaya, kuma yana gani fa gaba ɗaya yana cikin palace ne, ya ɗiba abinci auren ya ci, wanda kai mai hankali in ka sake ka ɗanɗana wannan abinci, wallahi sai an ji ana maka ƙarin ruwa. Ni'ima ne da Allah ya ba mu, amma ba mu iya amfani da shi ba. Sai da ya kasance wa'annan ni'imomin Allah ce ba zai bar su ba fa, sai ya yi tambaya a kansu, sai kuma an mishi bayani yanda ka zantar da su. Allah ya baka ni'imar gani baka amfani da ita ba. Allah ya baka ni'imar ji baka amfani da ita ba. Allah ya baka ni'imar hankali. Akwai wani a cikin magabata ana ce mishi Iqab, yana da ɗan matsalan ƙwaƙwalwa amma yana da hankali. Kawai sai ya kama hanya a gefen garin Madina, sai ya ɗauko sanda, sai ya dinga zazzana gidaje. Sai wata ta zo za ta wuce, sai ta ce me kake yi a nan? Ya ce ina zana aljanna ne da zan sayar ga wanda yake so ya saya. Sai ta ce za ka sayar min? Sai ce zan sayar miki. Ta ce nawa? Naira 20 20. Sai ta ɗauki naira 20 guda ɗaya sai ta bashi. Ta ce na baki wancan, kin samu aljanna. Da ta koma sai ta je ta kwanta, sai ta fara mafarki. Sai ta yi mafarki, a ga ta yanzu an zo farfajiyan aljanna, ga wani gida da aka tsara, ga wani da ta sa farin ciki, kuma a sakamakon wannan ta sami wannan gidan aljanna. Sai mijinta sai ya taso sai ya zo wajen manzon Allah. Yana zuwa sai ya ba manzon Allah labari. Manzon Allah yake cewa abin da ya faru na wannan mahaukacin da take gani ta sanya shi a cikin farin ciki, Allah ya bata aljanna. Sai mijin ya dawo gida ya zauna, shi bai wani abu ba, sai ya ce kai, sai ya ɗauki naira, ya ɗauki dirhami sai ya wuce. Yana zuwa ya ƙara ganin shi, sai ya ce ni ma zan sai aljannan. Ya ce ba zan sayar maka ba. Ya ce ba za ka sayar min ba? Ya ce eh, ba zan sayar maka ba. Ya ce ni na ƙara ba akan abin da matana, ba matana ka sayar mata aljanna ba? Ya ce eh, na sayar mata, amma kai ba zan sayar maka ba.
Sai ya ce za ka iya faɗa min dalilin da yasa ba za ka sayar min ba? Sai ce ka koma wajen manzon Allah ka tambaye shi. Wannan bawan Allah sai ya dawo wajen manzon Allah, yana ba manzon Allah labari. Sai ba aka ga manzon Allah yana murmushi. Sai ya ce ita ta mishi wannan ne don ta faranta mishi rayuwarsa, kai kuma sai ka zo da niyan zaka sai aljanna. Yana son ya nuna maka cewa ba a iya sayan aljanna da kuɗi da ka zo zaka bashi. Ya ce bambancin kenan, kai wancan abin ne da ta yi ya injiniyarin naka ka zo sayan aljanna, kai kuma ka ɗauka za ka iya sayan aljanna da kuɗi. Da aiki ake sayan aljanna, aiki tukuru da shi ake sayan aljanna, ba da kuɗi ba. Saboda haka da ta yi wannan shine aka manzo Allah ya fassara musu wannan. A nan a baya bayan nan a nan ƙasar wata mahaukaciya ta zo tana wucewa a yankin Sokoto ko Zamfara. Da zo za ta wuce sai ta hango cin abin nan karya ta haifi 'ya'ya. Da ta ɗauki ta zo ta duba ta duba sai ta bata ga uwar ba, sai kawai ta rungumi ɗa ɗaya ta sa shi kawai a abin a hannu kawai sai ta wuce gida. Uwar karya ne da ta zo ta duba ta duba ta ga bata ga abin nan ba, ta yi ihu ta yi kuka, amma bata san wa ya ɗauki ɗan ba. Wannan mahaukaciyan sai ta je sai ta samu tukunya. Da ta samu tukunya sai ta ɗauko duwatsu guda uku sai ta ɗaɗɗora, sai ta ɗauko ruwa ta zuba, sai ta ɗauki wannan ɗan kwikwiyon sai ta sa shi a ciki, sai ta ɗauko wuta ta banka ma abin. Ɗan kwikwiyon ta rufe shi, da yana kawai fitar da harshe ne yana lallasa. Can da ya ji ruwan ya fara zafi sai ya fara ihu. Sai ta ɗaga shi ta buɗe ta ce kai ma da kake cikin zafin, kake cikin ruwan kana jin zafi, ni ma da nake waje zafi nake ji, zafi nake ji. Dan ta gane bala'i da ake ciki. To wannan sai ya nuna cewa hankali abin tambaya ne a ranar tashin alkiyama, gani abin tambaya ne a ranar tashin alkiyama, ji abin tambaya ne. Za mu rufe da inda za mu shiga da alaramma yanzu na ƙarshe. Irin wannan Allah ya sake nanatawa a cikin suratul Ahqaf. Wala qad makkannahum
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه.
Ya abin yake?
وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة.
Na'am.
فما أغني عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء. إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Alaramma wannan aya akwai wani abu da ka tsora. Gyara ta.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه.
Na'am.
وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة. فما أغني عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء. إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Ubangiji Allah madaukakin sarki ce wala qad makkannakum fi ma'in makanna wala qad makkannahum fi ma'in makkannakum fi. Haƙiƙa mun ba su abinda ku ba mu ba ku ba, in ji Allah. Kaga yanzu Qur'ani yana son ya nuna maka ƙwarewa na sanin civilization yana cikin Alƙur'ani. Idan kana kallon cewa Alarama bai san a saƙafatar garbiya western civilization ba, ai kama kara. Ai in kana son ka ga waye ya san civilization ƙwarewa, ka dubi wanda ya san Alƙur'ani kuma ya san fassarar. Allah ce haƙiƙa mun ba su abin da ku ba mu ba ku ba. Yanzu idan da za ka tsaya kai tambaya, abin da aka ba mutanen farko da abin da yanzu muke da shi, wanne ya fi? Tambaya nake yi. Ya ce namu ya fi, me dalilin ka? Ai ana cewa qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, me dalilin ka? Wai haka da hannu ba dalili kuma ka ce namu ya fi? Eh? Technology, me technology?
Jiragen sama, ƙololuwa kenan jirgin sama. Yanzu akwai jirgin da zai iya ɗaukan motoci sama da 100 a cikin shi, kuma ya ɗibi mutane sama da 1000, kuma ya tashi da speed. Aka ce a lokacin manzan Allah ba a yi shi ba, a da kafin manzan Allah ba a yi irin wa'annan ba. Amma sai Qur'ani ya inkarin haka. Me yasa Qur'ani ya inkarin haka? Bari mu fito da dalili. Yanzu nan Qur'ani yana nuna mana abin da muka ba su ko ba mu ba ku ba. Kai kuma ka ce akwai technology. Akwai technology. Na tambaya ya ce kamar irin su motoci, jirgin sama. Haka yake. Amma za ka haɗa technology ɗin da da na yanzu. Sai wanda yake karatun Alƙur'ani zai gane haka. Ana ramma lokacin da Annabi Suleiman ya fito zagaye, zai je shawage, a tafiyarsa akwai iska. Suna matsayin runduna da suke raka shi. A tafiyar akwai aljanai, akwai tsuntsaye, akwai dabbobi, akwai ƙwari. A tafiyan wannan sarkin Annabi Suleiman. Ana zuwa wani wuri sai mutane suka zo suna son su sha ruwa. To yanzu da suke son su sha ruwa sai babu ruwa tare da su. Sai Annabi Suleiman ya ce to wanda ya san idan ruwa shine alhuda-huda. Ina alhuda-huda? Kaga alhuda-huda geophysics ne. Ya irga ya gane ba da tare wani sinadari ba, in ya kalli ƙasan kawai ce akwai idan ruwa mai fitowa mai ƙwari a nan, wancan kuma ba da ƙarfi. To kaga a nan engineers naku sai sun ɗibi ƙasa, sun je mene, sun je laboratory an yi kiyasi, sannan za ka maka report. Amma alhuda-huda shi geophysics ne kawai, da ya duba ya duba ya ga bai ga alhuda-huda ba, me ya faru alaramma?
وتفقد الطير.
Na'am.
فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Me ya ce da ya ji haka?
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Yana ga dubawa da ya ga bai ga alhuda-huda ba, ya ce ina alhuda-huda? Sai aka ce mishi ya sarki, ai alhuda-huda ya tafi zagaye. Ya ce bai bi ni ba. Ya ce wallahi idan alhuda-huda ya dawo sai na yanka shi ko kuma azabtar da shi. Idan ka dubi Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, dattijan arziki, da ya tayi sai yake cewa zai fige gashin shi yana raye, shine azabtar da shi da ya ce zai yi. Sannan kuma me, bayan ya gama fige sa sannan zai yanka shi. Sai ce ko kuma ya taho min da dalilin da ya sa bai bi ni ba a cikin wannan rundunan, dalili mai kwari. Kaga adalcin shugaba. Ba daɗe ba sai ga alhuda-huda. Me ya faru?
فمكث غير بعيد.
Da alhuda-hudan ya zo,
فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Me ya bashi labari?
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء.
Me take da shi?
ولها عرش عظيم.
Me matsalarta?
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله. وزين لهم الشيطان أعمالهم وصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Lokacin da alhuda-huda ya zo, yana zuwa ya ce ya kai sarki Suleiman, ya ce daga Saba'i nake, na je zagaye ne don in je in nemo maka information, sai da yanzu kana tahowa bari in je advance party. Ya ce da je Saba'i, abin da ya bani mamaki, na ga wani gari ya samu dukkan abin da kake tunani na abin alatu da arziki. Sai ce amma abin mamaki mace ce take shugabanci. Ya ce kuma tare da ita akwai tana da wani gado, gadon da ban taba ganin shi ba, na mukami, na girma, na isa wannan gadon nata. Sai ce amma abin da ta rasa sai dai kawai matan nan tana bautar rana ne, ba Allah take bautawa ba. Kaga ya san tauhidi ko bai san tauhidi ba? Annabi Suleiman yanzu ba abin ba mukaminta ko sarautanta ko rayuwar ta ya dame shi ba, yanzu yaya za ta yi ta dawo musulunci shine abin da ya fara tunani. Sai ya tsaya yayi shiru, ya ce tana bautar rana? Ya ce eh. Ya ce to amma duk da haka zan aika in je in tabbatar da wa'innan bayanan da kai.
Kaga aikin SS ya zo. Zan aika in tabbatar da gaskiyanka. Ya ce to kai ma zan aika. Me ya faru?
Allah Allah
Allah rama sha ruwa. Kowa gaba ne. Allah rama zai sha ruwa.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماء والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Sai Allah ce
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
To me ya faru?
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Me ya faru?
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Da ya bashi takarda.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
Me ya content ɗin wasiƙar?
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Wani umarni ya bayar?
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Lokacin da ya ce zai jarraba shi, sai ya bashi takarda. Ya ɗauki takardan a bakinsa sai ya tafi Saba'i. Yana zuwa suna conference, sai ya zo santan inda suke zama, sai ya saki takardar. Da takardan ta faɗo daga sama kawai sai ta faɗa kan tebur ɗin da ake zama. Majalisa kenan. Tana ganin wannan kawai sai ta ɗauki takarda a gabanta ne sai ta buɗe. Ta ce ga wani takarda mai karamci ya zo daga wajen wani mai karamci. Me ya content ɗin wasiƙar? Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Yace wannan takarda daga suna Allah mai rahma mai jin kai, kuma daga Sulaimanin. Sai ya ce to ina faɗa miki Allah ta'alu alayya, kakki min girman kai, wa atuni muslimin, ki zo kina matsayin mai miƙa wuya. Yanzu kaga musulunci yake son ta amsa, ba muƙaminta ko shugabancin ta ya dame shi ba. To lokacin da alhuda-huda ya faɗi wannan, sai ta dawo tana tambayan su. Ta ce ba wani abin da zan zantar face ku ‘yan majalisa mun tattauna da ku kun bani shawara. Sai suka ce mata mu Allah ya ba mu strategy na yaƙi, kuma Allah ya ba mu kayan yaƙi. Amma wal amru ilaiki, amma al'amarin naki ne, ki taking decision. Idan kin ce mu yaƙa, kawai kowa je ɗauko sulke mu fara. In kuma kin ce ga decision ɗin da ke tunani, to duk mu muna nan fanzur matara muna dubawa abin da zai faru. To da ta ji wannan, saboda tana da fikira, tana da hangen nesa, ta gane, sai ta ce musu
قالت يا أيها الملأ وافتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد.
Na'am.
والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Me suka ce? Me ta ce?
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Nan saboda yanzu muna son mu round up ɗin karatunmu. Lokacin da ta yi wannan, sai ta ce da suka ce mata wal amru ilayki fanzur ma tara, al'amarin naki ne, ki take decision, duk abin da kika bayar mun shirya za mu yi. Sai ta ce kai, innal muluka, ko ba ku gane ba ne, ai sarakuna irin su Annabi Suleiman, iza dakalu qaryatan, idan suka shigo alƙarya, afsaduha, za su lalata ta, waja'ala a'izzata ahliha azilla, wayanda suke da mukamai suke tunanin ai su sun isa, sai su mai da su kaskantattu. Tace wa kazalika yaf'alun, wallahi haka yake aikatawa. Tace kawai abin da yafi mu jarraba shi, idan muka aika kayan abin da duk wani wanda yake dan adam in aka bashi yana so na rayuwar duniya, ce mu haɗa wannan abin mu aika masa, idan ya karɓi cin hanci, ku shirya ku ɗauki salke, za mu iya yaƙi da shi. Amma idan bai karɓi cin hanci ba, ba za mu iya ba. Ana ɗauko wannan saƙon, ɗan saƙon yana zuwa yana kawo ma Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ya ce ka je ka maida mata, wallahi abin da Allah ya bani khairun, ya fi zama alkhairi mimma ata, daga abin da suka taho min da shi. Ta ce dan haka ka gaya masu za mu zo da rindina, kuma zan turo advance party, ni ma zan zo da kaina. Wallahi ta zo kawai tana musulma.
Lokacin da ɗan saƙon ya dawo ya faɗa mata, sai suka yi taking decision kawai su miƙa wuya. To yanzu an tafi akan za su je su miƙa wuya a wajen Annabi Suleiman. Mahallin shahidin da nake son kai ku kenan. Sai ta taso daga Saba'a za ta taho. Annabi Suleiman yana zaune, sai ya ce Allah ya sanar da shi wannan matan gata nan ta taso za ta zo wurin shi don ta ansa musulunci. Sai ya zagaya ya ce wane ne zai je ɗauko min gadanta? Sai da an faɗa mishi tana da gado. Waye zai ɗauko min gadanta? Nan nake son ba ku reference. Waye zai je kawo min gadanta? Me ya faru a fadan?
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Na'am.
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين.
Lokacin da ya wannan magana sai Ifritu wani matashin aljani ne wanda bai balaga ba, sai ya ɗaga hannu saboda jin suna cikin abin ɗin shi rundunarsa, ya ce ni shugaba ka bani umarni, ka ban izini, zan je Saba in je in ɗauko maka gadon gabanin ta zo. Kafin ka tashi daga wajen inda kake zama, kafin ka miƙe, zan kawo maka gadon. Sai ce wa inni alaihi, akan gadan laƙawiyin, ina da tsananin ƙarfi, bana neman wanda zai cicciɓa min a ɗora min aka, zan iya ɗauko shi ni kaɗai in ɗora shi akan taho da shi. Aminin kuma zan amintar da gadan, babu inda zai balle a jikin gadan. Zan kawo maka shi cif, ba abin da ya taɓa shi. Yanzu zai tafi Saba'a ya je ya ɗauko gabanin Annabi Suleiman ya tashi daga zaunai ya miƙe zai kawo gadan. Sai ya ce akwai wanda ya fi ka sauri. Me ya faru?
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك وإني فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه فإن ربي غني كريم.
ومن كفر Sai ga wani wanda aka sanar da shi ilimin a'azam asma ismal a'azam, sai ya ce ni zan je in ɗauko maka gabanin ka rufe ido ka buɗe. Zan je Saba'i in ɗauko gadan. Kaga yanzu shi practical ne. Yanzu wannan ana maganan circuit speed, ka danna wuta current ya tafi maka da shi wata ƙasa a cikin seconds. Shi ko zai tafi practical ne, zai tashi daga nan ya je Saba'i ya je ɗauko gadan ya kawo ma Annabi Suleiman ya ajiye a gabansa, gabanin Annabi Suleiman ya rufe ido ya buɗe. Wala qad makkannahum fi ma in makkannakum fihi kenan. Haƙiƙa mun ba su abin da ko ba mu ba ku ba. Ya ce sun fi mu, da ya ce a mun fi su, amma yanzu ya ce sun fi mu. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa fama agna anhum sam'uhum, jin da muka ba su bai amfanar da su ba, wala absaruhum, ganin da muka ba su bai amfanar da su ba, wala afidatuhum, hankali da muka sa a cikin zuciyarsu bai amfanar da su ba. A ina? Iz kanu yajhaduna bi ayatillah, lokacin da suka jahilci ayoyin Allah suka fara rigima da al'amarin ayoyin Allah. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, sai ya kasance sun ɗauki abin iskil. Wane yazo ya gaya maka ayan Alqur'ani ka mai da shi abin wasa, a karanta maka hadisi ka ce baka yarda da shi ba. Sai Allah ya ce to ganin da Allah ya maka na ni'imar, ganin ji da Allah ya sa maka na ni'imarsa, hankali da Allah ya sa maka na ni'imarsa, Allah ya ce duk bai amfanar da kai ba. Wannan mun fahimci cewa ni'ima ayyuka ɗan adam. Ni'ima na biyu ka kasance a cikin turba na musulunci. Ni'ima na uku ya kasance an turo maka manzo kuma ka bi shi. Ni'ima na huɗu Allah ya sanya maka fahimta na ƙwaƙwalwa, ya sa maka hankali na tunani, sannan ya sa maka gani na ji, sannan ya sa maka ji na sauraro. Wannan duk ni'ima ne, kuma ya kamata mu gode ma Allah da wa'innan ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya yi mana. Saboda ganin lokaci kuma za mu tsaya a nan. Ya kamata mu je ga rufewa amma tam ya riga ya yi, a nan za mu tsaya. Abinda muka faɗi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala lada a cikinsa, wanda muka yi kuskure dangane da ƙarancin ilimi ko azancin da ɗan adam muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana, ya gafarta mana, kuma ya shafe shi a cikin zukatan mutane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.